Iyakacin adadin mutanen da suke cewa da Kwankwaso ya fi nagarta, ya fi cancanta, amma ba za su zaɓe shi ba ne saboda ba shi da manya, ba shi da kaza, ba su hango zai ci zaɓe ba. In ka haɗa adadin masu wannan tunanin, in suka zo suka zaɓi Kwankwaso, sun isa su ba shi adadin ƙuri'ar da zai ci zaɓe. Saboda haka muke ta yin bidiyo daga nan har ran zaɓe. Kullum zan yi bidiyo biyu, uku, wata ran guda huɗu. Kuma da duka sauran wanda muke tare da su, za mu yi ta gaya musu kowa yi amfani da jama'ar da suke bin sa ya ci gaba da wayarwa da mutane kai. Tunda ina yin bidiyo ga mutum 100,000 sun kalla, mutum 100,000 da yawa. Ko a rediyo nake program, mutum 100,000 suke sauraro na. Ai wannan shirin saƙo yana zuwa. To balle zan yi bidiyon kuma ɗaya, in an jima na ƙare, in an jima na ƙare. To in abin da nake faɗi gaskiya ce, Allah zai kimsa wa mutane fahimta wannan abin. Abin da nake nufi, masu cewa mun yadda Kwankwaso ne yake da nagarta, ya cancanta, ba za mu zaɓe shi ba ne saboda ba shi da manya. To in ka haɗa adadin waɗannan masu maganar, adadinsu ya isa a ci zaɓe da su. Da wannan nake so a ce bidiyon nan da zan yi ya ba ku ƙarfin gwiwa, ya ku masu wannan tunanin. Tun da kun yadda ya fi cancanta, ku nemi taimakon Allah, ku girmama Ubangijinku da ya ce shi ike ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace mulki daga hannun wanda ya so, ya ɗaukaka wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so, kuma ya rufe ayar da cewa shi ɗin mai iko ne akan komai. Ku girmama wannan magana ta Ubangiji, kar ku shakka a kanta, ku fito da confidence, ku zaɓi Kwankwaso. Allah zai nuna muku ikon nashi. Allah zai nuna ikon nashi. Annabi aka yi wa umarni, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce da annabinsa, ƙul, ce ne da su, ya Muhammad, Allahumma malikal mulki. Ubangiji shine mamallakin mulki, a hannunsa yake, ba a hannun gwamnoni, shugabanni masu kuɗi ba. Zancen banza ne wannan da gun mutanen banza. A gun Allah mulki yake. Yace tu'til mulka man tasha. Allah ne yake ba da mulki ga wanda iga dama, ba wanda gwamnoni da mai jami'an tsaro suka ga dama ba. Soko wa tanzi'ul mulka mimman tasha, ya ƙwace mulki daga hannun wanda iga dama, ko da shine shugaban ƙasa akai, ko da jami'an tsaro duka nahi ne, kamar yadda aka yi wa Goodluck. Allah ya ce wata izzu man tasha, ya ɗaukaka wanda ya so, wata zulli man tasha, ya ƙasƙantar da wanda ya so, duk gatansa. Sai ce innaka ala kulli shay'in qadir, kai din Allah mun yadda mai iko ne akan komai. Haba dan uwa, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir? Dama baka san Allah mai iko ba ne akan komai? Ka je da confidence ka zaɓi Kwankwaso, da ƙarfin ikon Allah Ubangiji zai nuna ma ikonsa.